Wanda goyon bayansu ne. Ran da wata matsala ƙwaya ɗaya ta taso, sai ka faɗi abin da yake akasin abin da suke so, ko da shi ne daidai. To daga ranar ka tashi ba malamin Allah ba, ka koma malamin banza. Ita kuma gwamnati ita ma sai a hankali, ko kuwa? So kiran da za mu yi, saboda na ga ko ɗazun nan gab da in fito na saurari wani bayani, sun tsaya sun ce maganan haraji babu gudu ba ja da baya a 1 ga watan Januwarin nan. To ni kuma na ga wasu bayanai cewa shi yanayin harajin nan, gwargwadon fa abin da kake samu, gwargwadon yadda za a dinga kamfata kuɗinka, haka ake cewa. To kiran da za mu yi a nan wajen, ku fahimci ƙasar nan da galibin ƙasashe, kowace matsala in ta taso fa, matsayin malamai daban, matsayin gwamnati daban. Su malamai abin da suke su nasiha, su ba da shawara. Duk abin da ba ku yi tunani ba, ana zuwa a je a faɗa musu gaba da gaba, wallahi ana faɗa musu. Yanzu maganar harajin nan da ta taso a karan farko, ni na san an yi wasu zaman haddani a ciki, hadda waɗanda suke ministoci ne a ciki, hadda waɗanda suke sanatoci ne a nan ƙasar. To yanzu ita majalisar dattijai screening take akan abu, ita ko waccan majalisar dokoki take. To yanzu an zo, su waɗannan sun ce lallai an kawo bill kuma sun duba sun gani, amma yanzu da aka sake dawo da bill ɗin, ba abin da suka duba bane a farko, ba shi bane abin da aka sa hannu aka dawo da shi. Su kuma sun ce shi ne. To yanzu ya za a yi a gane gaskiya wannan lamari? Kaga sai da hali. To a baya, a wancan lokacin, in an zauna da waɗannan fa masu yin doka ne, sun ce ga abin da suka duba, ga abin da aka dawo musu da shi, to me kake tsammanin ina kuma matsayin malamai? Malamai ne za su je su tsaya gurin sai dole sai an gyara wannan, a lokacin da 'yan majalisa ma suna ganin cewa abin da suka bayar da abin da aka dawo da shi ba ɗaya ba ne. Mu mun riga mun faɗa musu abin da za mu faɗa musu, mun sauke nauyi ne, sai dai kuma a jira duk wanda ya abin da ya ga yana iya yi daidai lokacin da yake da shi, ya jira, sai dai a haɗa a gaban Allah. Ko ba shi kenan ba? Ko za mu tashi ne mu ce mutane in gwamnati ta ce sai ta aiwatar, kakku yadda a tashi a rusa ƙasar? Ko za mu faɗi haka ne yanzu? Kaga ba za mu faɗi haka ba. So kiran da za mu shi ne, ita gwamnati da duk wani wanda yake cabinet ne na gwamnati sun tsoron Allah akan lamarin harajin. Su sun dawo sun ce ma wai a'a, wai in ba aiwatar ba shi zai sa 'yan ƙasa su cutu saboda dalili kaza, saboda dalili kaza. To an kasa gane kan wannan karatu ya yake. So kiran da muke yi, a duba girman Allah, saboda akwai wata matsala da za mu guje mata. Kaga yanzu akwai 'yan adawa, a zo a ƙara a ce an yi implementing ɗin harajin nan zai fara aiki, 'yan ƙasa ba su gane me ake ciki ba, a tashi a ce za a yi zanga-zanga. Mu muna nasiha, muna ba da shawarar cewa a yi kaza, ba a yi ba, sannan kuma a ce ko mu zo a tare mutane kar a basu su yi zanga-zanga. Wannan lamari ya kamata a duba shi, saboda yanzu kowa ya sani a ƙasar nan duk wani kaya da wani mai sai da kaya zai siya, idan ɗan kasuwa yana hawa mota ya je Legas 10,000, daga ran da kuɗin mota ya ƙaru ya tashi daga 10,000 ya koma 20,000, dan Allah in ya siyo kayan, wannan 20,000 ɗin a jikin wa zai neme ta? Ba jikin talaka zai neme ta ba? A jikin talaka zai neme ta. To haka fa duk wani abu da za a yi na haraji, daga yadda yake in ya riga ya hau, masu kamfanoni, masu kaya, in za su siyar da kayan, a jikin wa za su nemi harajin? A jikin wa? Yanzu har yanzu bala'in kanwa yake karewa. To wannan abin shine abin da za mu faɗa wa shugabanni, Allah Allah, kamar da Sheikh Malam Sani ya faɗa, su duba girman Allah, kar su cuci mutane akan wannan. Mu dai mun faɗa musu, Kuma Allah ya zama shaida akan mun faɗa musu. In sun san wannan abun, wallahi yana da matsala. ‘Yan ƙasa za su ƙara shiga matsala bayan matsalar da ake da ita yanzu. To a ji tsoron Allah, wannan abin shugabanni su tsaya su duba shi. Wani lokaci in ana gudanar da wasu abubuwan, sai kaga kujera ce mutum ya hauta, amma kai ka rantsi da Allah kamar shi ya taɓa hawanta a duniya. Ba wanda ya hauta kafin shi, kuma kamar ba wanda zai yi mai ya hauta bayan shi. Yanzu bai ishe su abin misali ba, wanda abin bakin ciki ne kwanan nan. Yau a ce cikin shugabannin da kuke kyautata musu zato, kuna ganin mutanen kirki ne, abinda matar wannan tsohon shugaban ta zo tana faɗa yanzu, wannan bai zama abin aibun da ya kamata a ce duk wanda Allah ya ara wa dama ta mulki ba ya yi abin da bayan ba shi mutane da alheri za su ambace shi? Eh, to su ma ɗin tana zuwa. Duk kujerar da ba kai ba ne a kai, ka ganta a kai, to billahi lazi sai an waye gari ranar da kuma sai ka dawo baka kai. Yawwa, saboda haka an dai ce Najeriya tattalin arziki ya farfaɗo, kusa ita ce ta huɗu a duniya, haka aka ce yanzu. Eh, haka aka faɗa, tattalin arziki yana farfaɗowa.
Talaka bai san da wannan ba. Talaka bai san da wannan ba.
A tsarin tattalin arziki na duniya yanzu an ce Najeriya ita ce ta huɗu. Eh, haka aka ce, Malam Sha'ibu. Amma dai maganan wannan harajin ya kamata a ji tsoron Allah a duba shi, don wallahi tallahi mu babban lamari ne maganan harajin nan, musamman ga shubuha ta shiga. Saboda ɗan majalisan da ya fara ɗauko maganan nan, shi ya ci ya tsaya ya karanta wannan abin, daga wannan karan ma ce shi ko takara ba zai ƙara yi ba. Saboda haka ya faɗa cewa fa abin da suka sa mu hannu suka duba ba fa shi ba ne abin da aka dawo musu da shi ba. So wannan abin ya kamata su duba. Saboda bai yiwa kullun ƴan ƙasa in abu ya taso mu ce musu Allah ya ce, Annabi ya ce, kar a yi zanga-zanga. Sannan a tsarin ku na ƙasar nan ko kun halatta zanga-zangan nan, ita ce ta buɗe musu ƙofa. Yau da cewa kuka kun haramun ne zanga-zanga a dokar ƙasa, kaga da kun hutar da mu. To kun ce kun ba da dama a tsarin mai demokaradiyya, mutane suna da daman yin zanga-zangan nan, kuma an ga cewa to wannan abin ake jin tsoro. Yanzu a ce daga nan zuwa 1 ga watan Januwari dole sai an aiwatar da shi, a zo a aiwatar, matsaloli su biyo baya, kuma a lokacin kana malami za a ce to ya kamata a zo a tattare mutane. Kaga kafin a kai ga tattare mutane, a dai abin da ya kamata. Mu shine kiran mu, shine maganan mu, kuma Allah ya ba shugabannin ikon yin abin da ya dace.
Amin.
Sannan maganan noma, ya kamata gwamnati ta dibo hanyoyin da yadda duk wanda ya yi noma bana ya sha kashi. Masara da buhu yana kaiwa 70,000 da, yanzu an dawo ana sai da buhun masara 20,000, haka ne? Ƙasa da 20 ko ana siyarwa. To yana da kyau abinci sauƙi a ƙasa, amma kuma su manoman a je a duba a gani kayan da su kuma suke siya sun karye irin yadda kayan gonansu ya karye. Wannan shine adalcin da muke su kuma manoman a yi musu. Duk wani abu da suke da alaƙa da shi ta hanyar noman, in ana so a ci gaba da taimakon ƙasar, ko tsakanin maganin feshi da iri da za su siya da taki da duk wani abu da ake shigowa da shi, to a karyar da shi irin yadda abincin ya yi. Amma babu insafi a ce a yi abincin ya karye, amma kayan da ake siya don a yi noman shi kuma yana nan a yi na a sama. Kaga babu insafi a ciki. Saboda haka wajibi ne ga gwamnatoci wannan matsalar su nemo mata hanyar da za su gyara ta. In manoma sun an samu sauƙi ta nan ta hanyar noman da suka yi, to su kuma a nemo musu sauƙi ta hanyar kayan da za su siya don noman. In ba haka ba, wallahi in aka tafi a haka, to kuma noman zai zo ya gagari wa, zai zo ya gagari mutane ne, tunda bana an sha kashi. Eh, to sai su yi haƙuri, su kuma su yi imani da ƙaddara, khairuhu wa sharru. Ko kuwa inda a baya ai an samu wa tilkal ayyamu ne, Allah dama ya ce nu dawiluha, kwanakin duniya ne Allah ke juya ta tsakanin mutane. Wata shekaran kayi noma ka siyar da tsada, wata shekaran kayi noma ka siyar da arha, ba sai ka gode ma Allah ba?
Akwai shekarar da sai kai noman ba komai ba za ka samu ba. Sai Allah ya ƙyale ka sai abincin ya kusa zuwa. In a fadama ne, sai a turo ambaliya kiri-kiri, kana kallon abincin ya yi kusan girbi ka ɗiba, damuna fadama ta zo ta kwashe abincin ta gaba da shi. Kaga yanzu me zaka ce? To wannan ba ma maganin wai ka yi girbi ba, ka zo ka siyar da sauƙi ga ko ƙwari ya cinye, duk ba abin da Allah bai iya. To su kuma mutane ta wannan ɓangaren su imani da kaddara mai kyau da mara kyau. Ita kuma gwamnati ta ɗauki mataki wajen daidaita abubuwa. In sun yi noma, abin noma ya kare, to ai ƙoƙari a ji tsoron Allah a tausaya musu ta hanyar kayan da za su siya su yi noma ya yi ƙasa don a samu balance. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace ya kuma sa mu gama da duniya lafiya. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.